Masu kallon gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ya saba zuwa muku a duk ranakun mako, kuma yakan yi duba ne ga jaridun ƙasar Najeriya da irin labarai ko rahotanni da suke ɗaukowa a kowace rana. A yau Juma'a ni Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ni zan gabatar da shirin. Kuma za mu fara buɗe wannan shirin ne da jaridar Vanguard a yau. Jaridar Vanguard ta ɗauko babban labarinta ne dangane da rashin tsaro da ke cikin Najeriya, inda gwamnatin tarayya ta furta cewa 'yan Najeriya sun ƙosa sun zaɓi da su fara kare kansu, wanda mai ba wa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro Baba Gana Monguno shi ya faɗi haka. To wannan labari yana nan a shafi na 5 na ita jaridar Vanguard. Idan muka tafi shafi na 34 na jaridar Vanguard, za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa biyan kuɗin tallafi da tafiye-tafiye da kuma ficewar ɗalibai daga ƙasar nan su ne suka sa taɓarɓarewar naira Najeriya, su ne suka sa taɓarɓarewar darajar naira a cewar babban bankin ko kuma bincike da aka gabatar. Biyan kuɗaɗe, tafiye-tafiye da kuma biyan kuɗaɗen tallafi da tafiye-tafiye tare da kuma ɗalibai da suke barin ƙasar nan su ne suka sa darajar naira a kodayaushe ke ƙara faɗuwa. Wannan bincike ne da aka gabatar, kuma binciken yana nan a shafi na 34 na ita jaridar Vanguard. A shafi na 24 na ita jaridar Vanguard ta ɗauko labari ne da ke cewa yadda Najeriya ta rasa kamfananin jirage har guda 131 a cikin shekaru 62, waɗanda dalilan hakan sun haɗa da rashin kula da waɗannan kamfaninnika da kuma yawan hatsare-hatsaren da jiragen suke yi. Wannan labari yana nan a shafi na 24 na ita jaridar Vanguard. A shafi na 20 na jaridar Vanguard ta ɗauko labari ne da ke cewa inda shi gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad Rufa'i yake cewa ko dai malaman makarantar KASU su koma aji ko kuma su rasa aikinsu. Wannan labari yana nan a shafi na 20 na ita jaridar Vanguard. Wato a bari ya tsokaci akan wannan labari, malaman jami'ar KASU da kuma sauran malaman jami'o'in Najeriya waɗanda mallakin gwamnatin tarayya da na jiha suna nan suna yajin aiki wanda kusan wata 5 kenan. To shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya buƙaci malaman nan da su koma aiki ko kuma ya ɗauki sababbin malamai, wanda shi ya nashi jawabin da yake cewa bai ga dalilan da yasa malaman jami'a na mallakin jiha za su riƙa yajin aiki ba. Domin karanta wannan cikakken labari sai ka samu jaridar Vanguard, kuma a shafi na 20 na ita jaridar Vanguard. Babban hoton da ke gaban wannan jarida ta Vanguard a yau taro ne da jiya aka gabatar a majalisar tsaro ta shugaban ƙasa, inda a taron zamu ga akwai shugaban ƙasa da kuma hafsoshin ƙasa nan. Sai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara mana tsaro da kuma zaman lafiya a Najeriya. Jarida ta biyu a wannan rana ita ce jaridar The Nation, inda ta ɗauko babban ita kuma labarinta dangane da tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, inda ta ɗauko labarin da ke cewa jam'iyyar APC tana yunƙurin dakatar da guggun 'yan majalisar PDP. Masu kallo da saurara, idan kuna bibiyan al'amuran ƙasarmu Najeriya, za ku ga cewa sanatocin jam'iyyar adawa wato PDP sun ba wa shugaban ƙasa makonni 6 da ya kawo matsalar tsaro a Najeriya ko kuma su tumɓuke shi. To jam'iyyar APC ta fara ƙoƙarin ganin cewa hakan bai yiwu ba a majalisar, don ko a ranar ma shi kanshi shugaban majalisar dattawan bai ba da dama an karanta wannan ƙudiri ba. To sai labari na da ke shafi na 3 na ita jaridar Vanguard, jaridar The Nation, za mu ga labari ne da ke cewa badakarar naira biliyan 109, dakataccen akanta na ƙasar nan ya sami beli akan naira biliyan 5. Wannan labari yana nan a shafi na 3. Shi dai dakataccen akanta Ahmad Idris ana zargin sa ne da wawura kuɗaɗe har naira biliyan 109. To ya sami beli a inda zai biya naira biliyan 5 kafin ya samu belin nasa. Wani labari yana a shafi na 3 na jaridar The Nation. Idan muka tafi shafi na 3 a jaridar The Nation, za mu ga cewa labarin ya ɗauko yanda gwamnatin tarayya za ta take ƙoƙarin sanyawa tashar BBC da kuma kamfanin Trust TV takunkumi a kan ta ce suna yawan goyawa Labaran tada hankali ko kuma da yake ta labaran tsaro a ƙasar nan suna yawan ba da waɗannan labarai, to gwamnati tana duban yiwuwar sanya musu takunkumi. Wani labari yana a shafi na 3 na jaridar The Nation. Idan muka tafi shafi na 5 ita a jaridar The Nation ɗin, za mu ga shi ma rashin ajiye magana ne akan taɓarɓarewar dala, inda taɓarɓarewar naira, inda ita babban bankin Najeriya CBN yake cewa rashin ajiye dala da kamfanin NNPC ke yi shine ya jawo rikicewar naira ko kuma faɗuwar darajar naira, a cewar babban bankin ƙasar mu Najeriya CBN. Kuma wannan labari yana a gaban jarida, kuma ci gaban shi yana nan a shafi na 5 na ita jaridar The Nation. Shi ma hoton da ke gaban wannan jarida a yau hoton shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, sakataren gwamnati da kuma Abubakar Malami San, babban lauyan ƙasar nan, da kuma baƙin da suka kawo ma shugaban ƙasa ziyara. Za ka iya samun jaridar The Nation domin karanta waɗannan labarai da ma wasu waɗanda suke tafe da su. Jarida da za mu karanta a ta gaba ita ce jaridar Daily Trust, inda ta ɗauko babban labarinta ita kuma da ke cewa faɗuwar darajar naira na yi wa masu saka hannun jari illa ko barazana, abin da ke da kula da rashin tabbas. Wannan labari yana nan a shafi na 5. A tun dai a wannan sati da muka shiga koko Najeriya, kuɗin Najeriya ke ta samun karaya a kasuwan duniya, inda wasu rahotanni ma suke cewa ita kanta naira ana canja ta da dala ɗaya akan naira har 710. To a wannan rahoto ya fito da ke cewa faɗuwar wannan darajar yana barazana ga masu sanya hannun tsaro, masu sanya hannun jari a ƙasar mu Najeriya. Sai labari da inda ake ganin hakan zai iya mummunan kuma tasiri ga farashin kayayyaki a cewar masana. Masana kuma suka ce hakan yana zai mummunan tasiri ga hauhawan kayayyakin farashi a Najeriya. Wannan labari da ma wasu yana nan a shafi na 5 na jaridar ita Daily Trust. Idan muka koma shafi na 4 za mu ga cewa gwamnan jihar Borno ne Baba Gana Umara Zulum Professor yake cewa 'yan gudun hijira na iya shiga cikin ta'addanci saboda halin yunwa da suke ciki. Wannan labari yana nan a shafi na 5, shafi na 4 na ita jaridar Daily Trust. A shafi na 4 za mu ga cewa dangane da kisan wannan yarinya da aka yi ne a garin Kano, Hanifa, inda wani malamin ta ya kashe ta. To a kotu ta yanke wa Abdulmalik hukuncin kisa ta hanyar rataya. Za mu iya cewa hukuncin yayi? Wannan amsa tana gare ku masu kallon mu. Sai labari na ƙarshe a jaridar ita Daily Trust, labari da ke shafi na 7 dangane da maganar tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda 'yan jam'iyyar PDP a majalisar wakilai suka mara wa takwarorinsu sanatoci baya a kan tsige shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To wannan labari yana na a shafi na 7 na ita jaridar Daily Trust. Idan muka duba babban hoton da ke gaban jaridar Daily Trust, hoto ne da jiya aka gabatar a fadar shugaban ƙasa na majalisar tsaro. Mai kallo da saurara, na ɗauko jarida ta ƙarshe a wannan rana, ita ce jaridar Leadership, inda ta ɗauko ita ma babban labarinta dangane da matsalar tsaron ƙasar nan, inda shi gwamnan jihar Kaduna yake cewa tadawa 'yan ta'adda bama-bamai ne kaɗai hanyar da zai kawo ƙarshen su, kuma ya faɗa wa gwamnatin tarayya haka ne. Kuma labarin yana nan a shafi na 4 na ita jaridar Daily Trust. A shafi na 7 na jaridar Leadership za mu ga labarin ne da ke cewa shugaban ƙasa ya yi alkawarin inganta yanayin aiki alƙalai. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alkawarin inganta aikin alƙalai a Najeriya. Sai labari da ke shafi na 6 na ita jaridar Leadership, labari ne da ke cewa shugaban ƙasa yake roƙon al'ummar yankin Niger Delta da yake cewa ku bari in kawo ci gaba yankinku. Shugaban ƙasa ya roƙi mutanen Niger Delta. Sai labari na ƙarshe da ke jaridar Leadership, labari ne da ke cewa zai iya aiki, sabon shugaban CAN yake cewa zan yi aiki domin haɗin kan Najeriya, a cewar sabon shugaban CAN. CAN ita ce dai ƙungiyar Kiristocin 'yan Najeriya. Kuma babban hoton da ke gaban jaridar Leadership a wannan rana hoto ne da ke nuna babban lauyan ƙasar nan Abubakar Malami, ministan kula da harkokin 'yan sanda na ƙasar nan da Mai ba wa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, da kuma shi sakataren gwamnatin tarayya Boss Gida Mustapha. Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, a duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau. A madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV ne Abdulhafiz Abdullahi Aliyu da na gabatar nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.